To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda riƙe fuskata ne hawayen bakin ciki na zirarowa daga cikin idanuwa na fitowa na yi daga ɗakin na faɗa namu. Duk abin da yake faruwa mamanmu tana hangowa, sai dai fa bata san ma faɗan mai Hajiya take min ba. Kasancewar ƙarar ruwan sama da yake yi har ma san da Hajiya ma ta mare ni na fito, duk akan idon mamanmu abun ya faru. Ɗakin mu na shige saman taburma na na kwanta na fashe da kukan bakin ciki. Wai yau ne Hajiya ta ɗaura wa sharrin satar biredi, abun da bana ci akan me ma zan ɗauki abun da ma Hajiya ta san ma ba zan yi ba. Tabbas iyayena ba sa da shi, amma na jira kaina ban taɓa koda roƙon ruwa ba ne a wajensu, bare kuma na ɗauki abincinsu. Wai Zura, mai na yi miki ne a cikin wannan duniyar kike gwada min tsana haka? A littafin da ya gabata masu saurare a ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na daɗe ina cikin ɗaki ina cin kuka ni kaɗai a cikin ɗakin kafin nan na goge hawaye na. Ina jin zuciya ga wani bala'in yunwa da nake ji, ina cikin wannan azabar bacci ɓarawo ya sace ni. Ni ne ban farka ba har sai da Aisha ta zo ta tashe ni na yi sallar la'asar. Ko sanda na farka ma har ruwan ya ɗauke cak. Tashi ne na fito na yi alwala, babu kowa tsakar gida sai Goggo Saude da ke girki a cikin kicin. Sannu da aiki ne mata cikin sakin fuska ta amsa, kasancewar Goggo Saude mace ce mai sauƙin kai, babu ruwanta. Haka za mu yi wasa da dariya da ita har da ta ɗauki abu ma ta baka, saɓanin Inna Salma wacce baƙin rai ya mata yawa. Goggo Saude ne ma ta ce min, ai na yi tunanin ma ruwa ya tare ki ne a makaranta, har ina cewa Salma yau fa antin nan naku fa za ta dawo mana gidan nan tana rawan sanyi. Don kuwa ma na san ki da tsoron ruwa. Dariya na yi na ce, kai Goggo, wato har ma kin shirya kallo na yau ko? To Allah ya taimake ni ma ina shigowa ruwa yana sauka. Dariya Goggo Sauden ta yi ta ce, ina kuwa zan yi kallo, maganin zazzaɓi kawai da zan ta baki kina isowa sai na baki ko? Dariya kawai ne, sallamar babanmu shine ya katse min hirar da muke yi. Amsa sallamar muka yi, na karasa na karɓi ledar hannunsa ina masa sannu da dawowa. Har barandar mamanmu na karasa na ajiye ledar, sannan na saka hannuwa na ɗauki da duman sallar mamanmu na tayar da sallah. Ina sallar na ji babanmu yana cewa, wai ina Maimunan ta shiga kenan? Ina Maimuna ne ta shiga kam? Fitowa mamanmu ta yi daga gaban ɗaki hannunta riƙe da buta ta ce, gani nan malam, na zaga bayi ne. Sannu da dawowa. Yauwa sannu, kin ga Maimuna, sauri nake zan ƙara fita yanzu, akwai buhuna da ma aka kawo min zan gyara, zan je na gyara su kafin nan magariba. Ganan ledar nan gari ne na auno a wajen Malam Nasiru, gwangwani shida ne. Ganan wannan 200 ki samu ki sarrafa mana to kin ji? Miƙo mata 200 yayi koma kafin ma mamanmu ta sa hannuwa ta karɓi kuɗin, babanmu ma ya ji an warce kuɗin daga hannunsa. A lokacin ni ma na idar da sallah, ga baki ɗayan mu muka mayar da duban mu inda ma aka wabci kuɗin. Hajiya ce tsaye ta riƙe ƙugu tana wurga mana mugun kallo. Munafukan banza, munafukan wofi. Kai dai Rabiu wallahi ka ji kunya, wato kai dai ba za ka yi abun kanka ba ko? A gindin mace kake so ka ƙare rayuwarka. Ko ₦5 ma ka samu sai dai ka zo ka miƙa mata, ita kuma munafuka 'yar buzaye sai ta saka hannuwa ta karɓa, babu tausayi bare ma imani. Kin sami ɗana a gaba kin hana shi yin abun kanshi. Da dai kam kafin ya aure yana da abun kansa, amma tun da ya aure ki komai nashi ya lalace. Shegiya mai farar kafa, Allah ya isa tsakanina da ke, kin hallakar min da ɗana. Ta ƙarasa magana tana nuna mamanmu da yatsa. Takaici da bakin ciki yasa babanmu bin Hajiya da kallo ya kuma kasa tanka mata koda kalma ɗaya ne, kasancewar gudun ɓacin ranta. Ni ma sake baki kawai ne ina kallonta ina jin ciwo a cikin zuciyata. Zuciyata kamar ta fashe tsabagen bakin ciki, tabbas zaman gidanmu yana cike da kunci. Jidda da ke gefe ita ma kallon Hajiya take cikin huci. Allah sarki mamanmu, duk wannan zagi da Hajiya take kanta yana ƙasa. Ba ta ma ɗagowa ta kalle ta bare ma ka gane ma ɓacin ran magana kawai Hajiya ta ci gaba da yi cikin faɗa da nuna zallan rainin hankali. Wannan 200 na riƙe shi ba zan ba da ba. Na riƙe kuɗin biredi na da ƴarka ta sata min a ɗaki ta.
A lokacin da ta sata ta kawo wannan shegiyar uwar tasu suka cinye ko, na riƙe shi a maimakon ma gobe kuma ‘yarku ta sake min sata, kun ji ko? Idan dai har ba za ta bari ba, ni ma kuma ba zan bari ba. Saurin ɗago kai mamanmu ta yi ta kalli Hajiya cikin mamakin magana ta wai satar biredi. Lallai ana sharri a cikin gidan nan. Duk cikin zuciyar mamanmu take wannan magana tata. Bata ji haushin duk maganganun da Hajiyan ta faɗa mata ba, sai wanda ma ta ji musu ta yi ma 'ya'yanta sharrin sata. Wani baƙin ciki mamanmu ta ji. Zuciyar mamanmu wani baƙi yayi sosai, ranta ya ɓaci, amma duk da haka mamanmu mai da kanta ƙasa kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Babanmu ne ce, Allah wuce zuciyarki Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri ki ba mu 200 nan, shi kenan nake da shi Hajiya, ce fa ne za ta yi da shi. Insha Allah idan na dawo da daddare zan baki kuɗin biredin, babu ma wasu kuɗin ne a hannuna Hajiya. Wannan 200 ma wallahi tallahi da ƙyar na same ta tun safe. Ki taimake ni dan Allah Hajiya, albarkacin waɗannan ƙananan yaran da ba su ma ci da safe ba ballantana da rana. Kallon banza Hajiya ta watsa masa tare da cewa, ku mutu don yunwar mana. Na ce ku mutu don yunwar. Waɗannan kuɗin ma ba zan ba da shi ba. Idan ma kuma kana da ƙarfin ƙwata ko? Wuyanka ya isa yanka, to bismillah ka zo ka ƙwata. Mara zuciyar banza kawai. Idan ma ban da lalacewa wai a ce mutum ya fita tun safe ya samo 200, wallahi Allah wadaran naka ya lalace. Kai dai Rabi'u ka ji kunya wallahi, ko kishi ma baka yi yadda ɗan uwanka ma yake samun nan yake samu yake bajinta ba a cikin gidansa da shi da yaransa suke walwala, amma kai baka kishin wannan. Ya saka kai ya kai ma ya saka kai ma kayi zuciya ka tashi ka nemi kuɗi da kanka, ka kashe zuciyarka ka tsaya wai a bakin hanya kana waldar takalmi. An dai ji kunya wallahi. Ta ƙarasa magana tana hararanta, babu ma wanda ya kula ta. Juyawa ta yi ta maida dubanta akan Jidda da ke faman kumburan fuska tana hararan Hajiya. Dan ƙwallonta ta yi, Hajiya ta ce, kin harare uwarki da ubanki, ga su nan a tsaye a gabanki, shegiya mara kunya. Ko za ki zo ne ki dake ni da kike hararata da shegin idonki kamar na mujiya, yar iska kawai. Murguɗa mata baki Jidda ta yi cikin sauri ta shige ɗakin mamanmu. Ƙofa Hajiya ta yi tare da cewa, za ki fito ne don ubanki, za ki same ni ina nan zaune daram cikin gidan nan, kujera ce ni daidai da kowa da duwawun kowa a gidan nan don ubanki. Tana gama faɗin hakan ta fice daga barandar tana mita. Babanmu ne ya ɗago idanuwansa da suka yi jajir ya dube ni cikin sauri kuwa na ce, wallahi baba ban ɗaukar mata, wallahi baba ban ɗaukar mata biredi ba. Ka san dai bana cin biredi baba, wallahi baba ko tsinke ban taɓa ɗaukar wa Hajiya ba. Girgiza min kai babanmu ya ce, na sani Rashida, sata ba halin ku ba ne. Duk abin da ake a cikin gidan nan ina sane da shi. Na san komai da Hajiya take muku. Babu yanda na iya da ita ne, mahaifiyata ce, dole dole na yi haƙuri da ita mu samu mu rabu lafiya. Mu kuma gama da albarka. Ku ci gaba da haƙuri, wata rana komai zai wuce, ku mana haƙuri har lokacin da za mu rabu cikin aminci da ita. Hawayen da ya taru cikin idona na goge tare da ɗagawa babanmu kai alamar to. Dubansa babanmu ya mayar wajen mamanmu ya ce, ya za a yi ne Maimuna, babu wani kuɗin fa a hannuna. Su kenan 200 nan da Hajiya ta karɓa, so ma fa da ƙyar fa na samu fatun safe ina zaune a bakin hanyar nan ban samu aiki ba. Ɗago kanta mamanmu ta yi cikin kwantarwa da mahaifinmu hankali ta ce, kar ka damu babar Rashida, tunda dai akwai gari zan san yadda zan yi, ina ma da daddawa da kuma kuka, akwai tarugu da albasa ma. Sauran kayan haɗin ma na aika na karɓo a wajen Ajibu. Idan ya so idan ma ka dawo Allah ya sa ka samu sai a kai mata kawai. Murmushi babanmu ya yi sosai ya ji farin ciki cikin ransa, tabbas Maimuna matar rufin asiri ce, san ma ba ta ɗaga masa hankali dan ma bai da shi. Gashi dai tana ganin kishiyoyin balbalinta suna nan suna walwala, suna cikin bajinta, amma bata taɓa haɗa kanta da su ba, ko kuma ta ce sai an mata abun da ake musu, bata taɓa ba. Bata taɓa wannan ba. Duban ta yace, Allah ya miki albarka Maimuna, ni zan fita, a dawo lafiya muka masa. Bayan ya fita ne mamanmu ta dube ta ce, kin ga Rashida, maza tashi ki je gidan Jebu ki karɓo mana abubuwan da babu, ki ce ma da safe zan aika mata da kuɗin. Da to na amsa mata, sannan na tashi na fice zuwa aikin mamanmu. Ina zuwa kuma Jebun ta bani. A ranar ni ce da kaina na yi mana girki, domin dai ko wannan ɗabi'a ta ce in dai ina gida to ni ce nake girki idan ma mun samu abin dafawa. Da daddare misalin ƙarfe 9 kowa ya shiga ya kwanta, mu kuma muna nan a cikin ɗakinmu. Sauran duk sun yi bacci, daga ni sai Zuhura ce idon mu biyu. Ina jin Zuhuran tana gaya min magana. Aini duk wanda ma ya cito da ni wallahi miya ya sha, kuma yanzu ma na fara yawan mutum sharri a cikin gidan nan. Biredi ni ne ɗauke shi na kuma ci, mutum ma bai isa kuma ya sa na biya ba. Sannan kuma ni na ɗauki biredi kuma na sa aka sa mutum aka ce shi ya ɗauka, kuma an yadda da ni. Ha, yarinya ta sha zagi har da mamari akan ma laifin da bata ma yi ba wallahi. Kuma mu zuba mu gani. Ina jin ta ban tanka mata ba, domin dai kuwa na san yanzu ma sharrin take nema na da shi. Ina tanka mata za ta min wani sharrin ta sa hankalin iyayena ya ƙara tashi. Sanda ta yi mai isarta da ta ga dai ba zan kula ta ba shine ta shiru don kanta da kanta. Cikin isa da takama yake saukowa daga step ɗin, gabaki ɗayansu suna zaune cikin babban falon gidan, yayin da ma'aikatan gidan suke ta faman jera breakfast a dining table. A gefe zaune ba tare da ya ɗaga kai ba ya kalli inda suke zaune, dan danna wayarsa kawai ya ci gaba da yi. Mahaifinsa ne ya dube shi ya girgiza kansa yana mugun jin takaicin halayyar ɗan nasa. Baya ganin kowa da mutunci kwata-kwata, mahaifiyarsa kawai yake girmamawa, ita ce kawai yake gani ma da mutunci. Ita kaɗai ce yake kallon ta babba a duniya. Wata matashiyar budurwa ce ta zo ta zauna kusa da kujerar Ishak yake zaune ta ce, "Good morning ya Ishak." Ta furta tana murmushi tare da fari da idonta. Yanda kika san ma ba da shi take ba, bai ma kalle ta ba bare ma ta sa ran ma zai kula ta. Giranin da take kallo duk abin da yake wakana a tsakankanin su ne ta tashi ta karasa gaban shi, zungure masa kai ta ce, "Kai dan mulki, kai dan Isyaku, ka bani Allah da wannan miskilancin naka. Wannan ai har da isgilanci a cikin lamarin nan naka ya wuce miskilanci. Yar uwarka tana gaishe ka, kana jin ta ka ƙyale ta, tsabar iskanci. Ni fa na fara gajiya da wannan iskancin naka, kana ganin mu muna zaune cikin falon nan kuma ma dukkanin mu iyayenka ne a nan da kuma ƙannanka, shine ka zo gefe ka zauna ko arzikin gaisuwa ma ba za mu samu ba ko? Ai da uwarka tana zaune da ka gaishe ta, mu ne ka raina baka ganin mu da mutunci ko? Daga uwarka sai ubanka su ne kawai dai kake mutuntawa a duniya ko?" Duk maganar da Girani take Ishak bai kula ta ba ita ma, kansa na sunkuye bisa wayarsa domin dai ko gani yake ma idan ma ya kula ta to za ta ji daɗi, shi yasa ma ya banza da ita bai tanka mata ba. Momi da ke tsaya stem ne tana jin duk maganganun Girani yasa ta takowa a hankali ta karaso har gaban ɗan nata, zama ta yi gefensa. Wannan budurwar ce ta ce, "Good morning mommy." Murmushi mommy ta ce, "Morning my daughter." Duban ɗan nata ta yi ta kira sunansa a hankali, Ishak da sai yanzu ma ya ɗago fararen idanuwansa kamar madara ya dubi mahaifiyar tasa. Sai yanzu na ga ma murmushi saman fuskarsa cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Na'am, sweet mommy na. Yanzu fa nake shirin tashi na shiga bedroom ɗin naki sai kuma ga kin fito. Good morning mommy na." Murmushi ta amsa da, "Morning my dear son. My dear, me yasa ma baka gaishe da iyayenka? Hmm? Ba na fa san wannan halin naka. Abin da kake musu fa ba kyau baya kyautuwa fa. Kaji?" Daura kansa a kafaɗar momin ya ce, "Momi, sun yi gaggawa ne fa, amma aikin san ma dole zan gaishe su. Kin ga momi, ki faɗa wa wannan uwar taku wato ma Girani ta fice min daga idanuwana, tana matsa min fa a cikin gidan nan fa. Da ita da wannan yamutsatsiyar yarinyar Murja. Dan wallahi na kusa maganin wannan yarinyar muddin ma bata fita harkata ba." Girani ce ta riƙe kugu ta ce, "Zo, zo kai maganin ta ubanta. Kaji min shegen yaro, wato ni ce ma na takura maka ko? To na takura maka din. Kaji ko? Na takura maka din. Saboda ina faɗa maka gaskiya shine akan wannan shegen miskilancin naka shine ma baka son gaskiya ko? To ka zo ka ɗauki mataki a kaina don uwarka, shedanin yaro kawai." Mai da dubanta ta yi ga Murja ta ce, "Tashi ki bar kusa da shi, kar ya illata ki, dan ma ba mutunci ne da shi ba." Tashi Murja ta yi tana tura bakinta ta bar wajen. Momi ne ta ce, "Wai ma tukunna kun gaisa da daɗin ku ne?" Murmushi yayi ya ce, "Ai tun da asuba ma muka fito daga sallah muka gaisa." "Ok, ita ma maman naku fa ka gaishe su ne?" Ai kuwa kafin ma ya ba momi amsa Granny ta karab ta ce, "Akan me zai gaisar da matar uba kuma? Ai ba a ganin ta da mutunci." Tana gama faɗin hakan ta juya ta bar wajen dining ɗin ta nufa tana ƙunƙunin dariyar momi. Tana ƙunƙuni. Dariya momi ta girgiza kanta kafin ta ce, "Tashi masu mu je dining. Maza maza ma idan mun ƙarasa ka gaishe da iyayenka, ka ji ko? Ban san raini, ka sauya halinka Ishak. Wannan ɗabi'ar ta bi ka tun kana yaro, ka daina, ka ji ko? Babu kyau." Murmushi kawai yayi ya tashi suka ƙarasa dining. Ishak ɗago kansa yayi a hankali murya ciki ciki kamar ma ba zai yi magana ba ya ce, "Good morning mama." Wani mugun kallo maman ta wurga masa kasancewar dama can ma ba shiri ne tsakanin su ba. Kuma dai gashi akwai shiri sosai Tsakanin waɗannan kishiyoyi biyun, wato Momi da Mama. Kau da kanta gefe ta yi, bata ma amsa gaisuwar tasu ba. Taɓe bakin sa yayi tare da ɗaga kafaɗa, alama ma wannan damuwar ki ne ba damuwa ta ba. In ki ga dama ki amsa, in kin ga dama ma kar ki amsa, matsalar ki ce, dama dole aka min. Kannan nasa ne suka gaishe shi, ya amsa cikin raha. Nana ce ta fito da gudu ta zo ta faɗa jikinsa tana cewa, "Good morning, bros." Murmushi yayi, kasancewar a duk ƙannansa yana mugun ji da Nana, gashi kuma ya ce a wajen mama. Amsa mata yi da, "Morning, my love, sai yanzu kika tashi?" Dariya ta ce, "La bro, ƙarfe 11 ne fa yanzu." Murmushi ya ce, "Maza maza a breakfast to." Wayarsa ce ta fara ringing, ɗagowa ya dubi screen ɗin wayar, manaja ya gani a rubuce jikin screen ɗin. Amsa kiran yayi, ya kara wayar a kunninsa. Bai ce komai ba, ya katse kiran tare da dannawa wata namba kira wacce ma na ga an rubuta Na'ima. Abinda na ji kawai ya ce, "Ki jira ni yanzu ina zuwa." Kafin ya katse kiran, plate ɗin chips ya jawo ya fara ci a hankali. Gabaki ɗayansu kowa ya mai da hankalinsa ga breakfast ɗin da suke yi ne. Cikin shiri na na fito daga ɗakinmu, na zo wajen mamanmu na ce, "Mamanmu, gani na shirya." ₦200 mamanmu ta miƙa min ta ce, "Gashi wannan kuɗin a daidaita ne. Ki je babbar kasuwa shagon kawunki Habu. Ya ce ki zo ki karɓa min saƙo yanzu yanzu, kin ji ko?" Da to na amsa ma mamanmu, sannan na ɗaura niƙab ɗina na fice. Mamanmu ma tana ta min adawa lafiya. A ƙofar gida na tarar su Fatima tana ƙoƙarin shigowa gidanmu. Dariya na yi, na kama hannunta na ce, "Ai ko tunda da kika fito da shirinki, mu koma gidanku ki ɗauki niƙab ɗinki ki raka ni kasuwa." Dariya Fatima ta ce, "To mu je, sai na sanar ko." Cikin gidan muka shiga, mun samu mama tana zaune tana tankaɗen gari. Gaisawa muka yi da ita, na sanar da ita Fatima za ta raka ni kasuwa. A dawo lafiya na yi ta mana. Fatima ta ɗauko niƙab ɗinta muka fice. A daidaita muka samu muka hau. Mun yi nisa da tafiya, mai a daidaitan ya ce mu masa haƙuri ya ɗan sha mai a gidan mai ko? Da to muka amsa masa, sannan ya shige gidan mai ɗin. Layi ne sosai a gabanmu sosai. Mun jima muna tsaye muna jiran layi, da gudu gudu ya shigo cikin gidan mai ɗin. Bai tsaya bin layi ba, ya shige dare da ya sha gabanmu. Masu sai da man ne suka dinga cewa duk a matsa a bashi waje. Haka kuwa aka dinga matsawa har aka bashi waje ya shiga. Fitowa ya shiga wani suna tsaye suna jiransa. Aka saka musu mai ɗin, da alama ma kamar waya yake. Ai kuwa kamar ma wanda aka ce na ɗago idanuwa na karam na sauke su akan wannan motar wacce ma ta watsa mana ruwan kwatami shekaran jiya. Taɓa Fatima ne na ce, "Kin ga motar wannan ɗan iskan ko da ya watsa mana kwatami rana?" Ɗago idanuwanta ta yi ta kalli inda na nuna mata da hannuna kafin nan ta ce min, "Na gani, motar ce wallahi." Murmushi na ɗanyi, ban ce ma Fatima komai ba, na fito daga cikin adaidaita. Ina fita ko na doshi wannan motar. Tafiya kaɗan na yi na ci karo da kashin shanu ɗanye shakaf zubbi a wajen. Murmushi ne ba tare da ƙyanƙyami ba, na sunkuya na saka hannuwa na cikin waɗannan ɗanyen kashin shanun na ɗiba ba tare da tunanin komai ba na watsa wannan motar. Ƙara sunkuyawa ne na ɗiba na kasa na ƙara watsawa a jikin motar. Cikin sauri-sauri ya matsa gefe ya zaro ido yana duba na. Mutanen da ke wajen ma gabaki ɗayansu mai da hankalinsu suka yi a kaina. Murmushi ne na fara ɗiban, wannan karan shi na so na watsawa ba motarsa ba. Amma kash, sai saurin kaucewa gefe na zaro idanuwansa cikin mamakin wace ce wannan kuma. Da ƙarfi ya furta, "Ke, ke mahaukaciya." Murmushin mugunta ne na ƙara ɗiban kashin shanun, wannan karan gadan-gadan na nufe shi. Mutane da ke wajen nema wasu daga cikinsu suka nufo ni suna cewa bani da hankali ne, wasu kuma suna tsaye gefe suna cece kuce, kowa na faɗar albarkacin bakinsa a kaina. Yayin da suke mamakin yadda nake nufarsa babu tsoro ko kaɗan saman fuskata. Mutanen da suke nufo ni ne na nuna musu kashin shanun da ke a hannuna, na ce, "Wallahi babu ruwanku, tsakaninmu ne da shi. Duk wanda ma kuma ya nufo ni, wallahi zan watsa muku wannan kashin shanun a jikinku in dai akan wannan azzalumin ne." Ganin yanayin da nake, suna ganin kamar ma da gaske zan iya watsa musu, yasa suka koma baya suka zuba mana ido suka ci gaba ma da gulme-gulmen su. Shi kuwa Ishaq duban wanda suka taho tare ya ce, "Hassan, Anya ko yau ba gamo ma ne da mahaukaciya ba? Ka ga Hassan, mu shiga cikin motar nan kafin ma ta iso, domin dai kuwa wannan cikakkiyar mahaukaciya ce, za ta iya watsa mana wannan abun ƙyanƙyamin. Shi ma kansa Hassan ɗin ya tsorata da ni, domin dai ko gani yake da gaske mahaukaciya ce ni. Domin dai kuwa shi a nashi tunanin mutum mai hankali ba zai saka hannuwansa a cikin ɗanyen kashin shanu ba yana gani. Saurin buɗe motar Hassan yayi suka faɗa ciki. Ishak shi kansa ya zuge gilas ɗin da kanshi na motar yanda babu ma ta inda ma zan gan shi. Wani irin haushi na ji da ban samu ma na watsa masa kashin shanun a jikinsa ba. Zubar da kashin shanun ne a ƙasa, na sunkuya na ɗauko ƙaton dutse zan wurga masa. Fatima ta yi saurin zuwa ta riƙe hannuwana tana jana tare da girgiza min kai. Ba mu koma cikin adaidaita ba, Fatima ta ja ni waje. Sanda muka bar harabar gidan mai ɗin sannan Fatima ta saka ni tana ta sake ni tana ta masifa. Haɓa Rashida, wannan wani irin rashin hankali ne kika yi? Kowa kallon mahaukaciya yake miki a wajen nan. Kin sunkuya kina ɗiban kashin shanu a hannunki. Ke ko kyama ma ba kya ji, yanzu me ribar ki dan Allah? Wani riba kika samu? Shi dai baki same shi da wannan kashin shanun ba, sai ma hannunki ma da kika ɓata a banza. Tukunna ma, wai kin san ma waye shi? Idan ma ya wulaƙanta ki fa, waye kike da shi wanda ma zai ma tsaya miki? Duk jama'a da ke wajen nan fa kin san wani irin harshe suke da shi? Idan ma kin san bakin wani, ai baki san na wani ba. Dan ma haka dan Allah ki kiyaye, kin ji? Ki kiyaye kanki a cikin jama'a, kin ji? Ki daina barin maganganu na faɗuwa a kanki. Tsoka na ja da ƙarfi na cewa Fatima, ke ni wannan damuwar ki ne ba damuwata ba. Kawai dai ni ina zan samu ruwa na wanke hannuna shine bukatata. Hararar ta Fatima ta yi sannan ta juya ta shige wani shago da ke hannun daman mu. Omo ta saya na 20, ganin da ta yi yana da randa har da buta na alwala ya sa ta roƙe shi ya san mana ruwa. Bai hana mu ba, haka Fatima ta tawo min da ruwa a cike da buta da omo na wanke hannuwana sosai, na wanke hannuna sai da na tabbatar babu wari ko kaɗan. Sannan na daina wanke hannun, amma fa duk da haka ni kaina ina ƙyanƙyamin hannun nawa. Kallon Fatima ne na ce, to yanzu yaya za mu yi da mai adaidaita da ya ɗauko mu ne? Cikin masifa Fatima ta amsa min, tambaya ta kike ko kuma? Domin dai ko yau cike take da haushi na ma kwata-kwata. Ya za mu yi kuma? Bayan ma mun zauna muna ta jiransa a nan, don ma ba mu isa dai mu tari wata bakan, saboda haƙƙinsa ne a kanmu. Ganin da na yi Fatiman fa ta cika famba, saura kiris ne kawai ta fashe, yasa na samu gefe na zauna ina tabe bakina ba tare da na ƙara ce mata komai ba. Ita kuwa juyawa ce ta koma kaiwa shagon mai butar butarsa. Shi kuwa Ishak sai da ya tabbatar da na bar wajen sannan ya buɗe motar ya fito cikin mugun ɓacin rai. Tabbas ransa bai taɓa ɓaci irin na yau ba. Gani yake kamar ma na wulaƙanta shi, idanuwansa kuwa sun yi jajir cikin ɓacin rai ya dubi Hassan ya ce, waye ita? Na ce wace ce ita? Me ya haɗa ta da ni? Take ƙoƙarin wulaƙanta ni. Tabbas ba zan ƙyale ta ba, ko waye ita kuma ko waye ubanta. Duban Hassan ɗin yayi tare da cewa, yallaɓai, kai da kake da maƙiya da yawa, ai za ka iya fuskantar abin da ya fi haka ma. Kar ka manta fa akwai waɗanda suke neman rayuwarka ma. Ni gani nake ma kawai dai cikin maƙiyanka ne wasu suka turo ta saboda kawai sun ga ita mace ce. Kuma ga fuskar yarinyar ma rufe yake ma da wannan kuliya a leda bag ɗin. Kuliya a leda bag ko? To, kuliya a leda bag. Ni kan ban sani ba, ni dai kawai dai na san abin rufe fiska. Suna kallon mu, mu ba ma kallon su, sunan niƙab kenan. A jiyan zuciya ya sauke ya ce, ko ina take dole fa sai na binciko ta, sai na nuna mata cewa ni ba kanwar lasa ba ce. Zan nuna mata ita ba kowa ba ce face ma wulaƙantacciyar mace mara ‘yanci da gata. Sai na wulaƙanta ta. Hassan, daga yau ka fara nemo min wace ce ita, tabbas za ta gane kuskurenta a rayuwa. Shiru Hassan ɗin yayi sannan ya kuma ce, shikenan oga, insha Allah zan yi ƙoƙari wajen ganin na gano wace ce ma ita. Kaɗa masa kai kawai yayi sannan ya ciro wayarsa ya kira ya ce a kawo masa mota yanzu. Duba Hassan ya ce, kana buƙatar wannan motar ne? Ya masa nuni da motar dan ma ta ya masa nuni da motar da na ɓata masa da kashin shanu. Saurin ɗaga masa kai Hassan ɗin yayi cikin murna ya ce, eh oga, ina so sosai ma kai. Ok, ka ɗauka ka je kawai dai za mu haɗu zuwa anjima, zan neme ka. Daniel zai kawo min wata mota yanzu, so za mu ƙarasa kamfani da shi kawai. Hassan shiga motar kawai yayi yana godiya cikin zuciyarsa kuma yana min albarka da na yi sanadiyya aka bashi kyautar mota mai uban tsada da yi. Gefe ya matsar da motar sannan ya fita yi wa masu kawash magana tare da basiki ya ce su wanke motar zai dawo ya karɓa da yamma. Ai kuwa har ya tari a daidaita sahu kawai da ya hango mu muna ƙoƙarin hawa a daidaita.
Da ya kawo mu ɗazun. Shi ma Hassan ɗin saurin hawa a daidaita da ya tsayar ya yi, ya masa nuni da ya bi bayan mu. Aiko babu musu suka fara bin mu, kuwa ba mu san ma ana bin mu ba har muka je muka shiga kasuwa muka amso saƙon mai a daidaita ya juya da mu. Duk suna biye da mu. Ai kuwa cikin ikon Allah kamar mun san ana bin mu sai ba mu ma koma gida ba. Na ce mai a daidaita ya wuce da mu unguwar BCJ. Har ƙofar gidan Maryam aka sauke mu, muka bashi kuɗinsa sannan muka shige. Shi kuwa Hassan sai da ya ga shigar mu sannan ya juya yana murmushi ya ga gidanmu. Shi kuwa Ishaq bai wani juya ba, bai wani jima ba a tsaye a wajen. Daniel ya shigo gidan mai ɗin da wata farar mota, budewa ogan nasu ya yi shiga, sannan Daniel ɗin ya ja suka wuce kamfani. Sannan suka isa kamfani, Daniel ma ya yi fakin, bai jira ya zo ya buɗe masa ƙofa ba, ya buɗe ya fita fuskarsa a haɗe, ransa kuma a matuƙar ɓace. Ga baki ɗaya ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashin kamfani suka tashi tsaye, kasancewar wannan shine ɗabi'arsa. Dole ne idan ya shigo kowa da ke wajen ya tashi tsaye. Wannan shine izzarsa. Gashi kuma suna bala'in shakkarsa. Yau dai bai amsa gaisuwar tasu ba, bai tsaya sauraron su ba, ya wuce nashi ofis ɗin. Kujerarsa ya riƙe, ransa na matuƙar ɓace. Abun da ta masa ne kawai yake yawo a cikin ƙwaƙwalwar kansa. Burinsa kawai dai bai wuce ma ya san wace ce ita ba. Gashi tsabar munafurci ta rufe fuskarta da wannan ɗan iskan kuliya a leda ɗin. Cije leɓensa ya a fili ya furta, "Dole fa na nemo ki, domin kuwa baki isa ma ki ja da ni ba wallahi, ki zauna lafiya." Jan kujera ya zauna tare da buga teburin da ke gabansa da hannunsa ya ce, "Ni da ke shege ka fasa, zan ga waye gatanki a cikin garin nan." Sakatariyarsa ce Maryam ta shigo ofis ɗin, gefe ta tsaya tare da cewa, "Ranka daɗe sa, Dr. Mansur ne ya zo yana waje, shi na ce to bari na sanar da kai." Dago idanunsa ya ta suka san da suka canza kala saboda ransa da ke ɓace. Cikin ɓacin rai ya ce mata, "Babu wanda zan gani yau, ki ce masa kawai ya dawo gobe, bana da lokacin ganin kowa a wannan lokaci." Shiru Maryam ta tana tunanin yadda ma za ta tankari Dr. Mansur da wannan maganar, domin dai kuwa yau kusan sati ɗaya yana zuwa Ishaq yana ƙin ganinsa. Gashi yanzu ma kusan awanninsa 5 yana zaman jiransa, kuma ma ya ga shigowar tasa. Cikin ƙasa da murya kuma cikin tsoro ta ce, "Bossa, ya daɗe fa zaune yana jiran ka, kuma fa yau tsawon sati ɗaya kenan fa yana zuwa baya samun ganin ka. Ka daure sa dan Allah ka gan shi." Tsawa Ishaq ya taka Maryam yana cewa, "Na ce ba zan gan shi ba, ko za ki sani dole ne? Oh, yaushe ma kika fara bani umarni cikin kamfani na? Kar ki manta ba, zama alfarma kike cikin wannan kamfanin. Ina iya korar ki a duk sanda ma kika ishe ni, don ma haka ki kiyaye kanki. Ki zauna matsayinki, bana buƙatan wuce gona da iri." Hanya ya nuna mata da hannu ya ce, "Get out." Risinawa Maryam ta ce, "Allah ya wuci zuciyar kasa." Sannan ta fice cikin matuƙar ɓacin rai, idanuwanta suna cikowa da hawaye. A zaune ta tarar da Dr. Mansur ɗin da kuma wasu mutane guda biyu da su ma suke buƙatar ganin Ishaq Muhammad Bello. Sakon ogan nata ta sanar da su tana ba su haƙurin su dawo zuwa gobe. Cikin ɓacin rai Dr. Mansur ya bar kamfanin yana Allah wadarai da halin Ishaq. A ce mutum babu abun da ya iya sai wulaƙanta ɗan adam. Ita ma Maryam zama ta yi ta zabga uban tagumi, domin dai kuwa zuwa yanzu aiki a cikin wannan kamfani ya fara fita a ranta, saboda san ma bai san darajar ɗan adam ba kwata-kwata, musamman ma idan ka kasance kana ƙarƙashinsa. Ganin talaka yake maka. Da ba dan ita ce take ɗawainiyar mahaifiyarta ba, da tuni ma ta bar wannan kamfani. To, babbar magana. Ku dai kun ji ita tana aiki ne saboda mahaifiyarta. Saboda haka ni kuma a madadin da nake tare da ku a yanzu zan ce muku mu dakata a nan gurin, kasancewar za mu haɗa littafi na biyar kuma tare muke da ni da ku duka. Wannan littafi da kuke kallo ya samu rubutu ne daga Ummu Nasma, Ummu Nasma ce, wato Rashida Usman, Ruɗanin Zuciya Biyu. Rashida Usman, Ummu Nasma. Kainuwa Writers Association, ƙungiyar waɗannan marubuta, United We Stand and Succeed. Our ambition is to entertain and motivate the mind of readers. Masha Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa a wannan tasha. Sannan kuma ina ci gaba da roƙo kuma ina ƙara godiya da sharing. Allah bar zumunci.